Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Mutum Ce Kuwa na marubuciya Maryam Umar Abdullahi, wacce aka fi sani da Maman Yusuf, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV, tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Amra ta kira sunanta cikin wani irin yanayi, bata jira amsarta ba ta ci gaba da cewa, Amra, ga amanar Siraj nan na baki, ina son duk yadda za ki yi ki yi don ganin kin shawo kan shi kin fitar da shi daga damuwar da yake ciki. Wanda na sani ko ba a faɗa min ba yana cikin tsananin damuwa. Ki taimaka ki ba shi kulawa da soyayyarki wanda na tabbatar da in kika yi hakan cikin ƙanƙanin lokaci za ki sace zuciyar shi. Don ba abin da kika rasa, kina da komai na cikakkiyar mace wanda idan har kin so a ɗan ƙanƙanin lokaci za ki ja hankalin shi. Don Allah bestie ki taimaka ki yi mini wannan alfarmar. Saboda ni yanzu na haƙura da Siraj, Allah ya yi dama can ba mijina ba ne, shi yasa duk abubuwan nan suka faru. Zan rungumi ɗan uwana duk da bana jin son shi har abada, amma zan aure shi ko don farin cikin iyayena. Shiru tai, don in ta ci gaba da magana to tabbas kuka ne zai biyo baya. A ɓangaren Amra kuwa shiru kawai ta yi tana sauraron ta. Jikinta ya yi sanyi sosai amma ta sani tabbas gaskiya Huduriya take faɗa. Lokaci ɗaya ta ji wata irin nutsuwa da soyayyar Huduriya suna ratsa ta. Tabbas ta burge ta sosai, haka ake son cikakken musulmi ya so ɗan uwansa abin da yake so wa kansa. Insha Allahu za ta yi ƙoƙarin ganin ta ceto rayuwar ɗan uwanta da ba ta da kamar shi duk faɗin duniya. Banda iyayenta ta yarda da wannan haɗin nasu daga Allah ne. Za ta yi ƙoƙarin ganin ta sanya soyayyarsa a zuciyarta tunda Allah ya taimake ta ba wanda take so to abin zai zo mata da sauƙi. Ta tabbatar Huduriya ma shi ne abin da yake wahalar da ita. Ta riga da ta ba da zuciyarta ga wani, in ba haka ba sam ba za ta shiga wannan tashin hankalin ba. Musamman ma da Allah ya ba ta miji na kere sa'a, don samun kamar Abdulharis a matsayin miji ba ƙaramin dace ba ne. Duk yadda Siraj yake sam bai kama ƙafar Abdulharis ba. Kawai dai dan dai so gaban jini ne shi ya sa Huduriya ta kasa ganin baiwar da Allah ya mata. Don wallahi da za a yarda a yi musu canje da gudu za ta yarda. Bestie, tunanin me kike yi ina magana kin yi shiru? Na gaya miki ki kwantar da hankalinki, insha Allahu daga yanzu komai ya wuce. Na riga da na yi wa Ammi alƙawarin na haƙura kuma ba zan canza ba. Ajiyar zuciya Amra ta yi kafin ta ce, na ji bestie, kuma insha Allahu zan yi duk abin da kika ce zan yi. Zan yi ƙoƙarin ganin na sanya wa Yaya Siraj soyayyata a zuciyar shi. Allah ya shige mana gaba, ya ba mu ladan biyayya. Amin amin bestie, na gode sosai, cewar Huduriya. Daga nan suka ci gaba da tattaunawa cike da annashuwa kamar ba su ba. Kwana biyu tsakani yau Amra ta shirya tsaf cikin wani blue ɗin lace, an yi mata ɗinkin riga da siket. Siket ɗin ya ɗame ta sosai masha Allah. Hips ɗinta ya yi ɗas a jiki, ta kafa wani shegen ɗaurin ɗankwali, ta yi kyau har ta gaji abinka ga farin mutum. Fararen takalmi ta sanya masu tsini sosai kafin ta duba kanta a madubi. Ita kanta ta san ta yi kyau sosai. Turare kala uku ta fesa, nan take ta fara fidda wani fitannen ƙamshi. Wayarta kawai ta ɗauka ta fito zuwa falo. Tafiya take yi cikin iya taku da yanga. Jin ƙarar takalmi ƙas-ƙas ya sa Mom da Anty Safiya da ke zaune cikin falon suna lissafin abubuwan da za su siya juyowa. Da yake tun da aka tsayar da rana kullum cikin tsare-tsare da lissafe-lissafe suke, kamar wanda za su aurar da yara biyar. Da wani irin kallon mamaki suke binta don tun da abin nan ya faru da ita fitowa falo gabaki ɗaya ba ta fitowa falo gabaki ɗaya bare wata kwalliya. Wanka ma sai an matsa mata take yi, amma ita ce ta ci wannan uban gayen. Ba su ƙara tsinkewa ba sai da suka ga ta juya ta nufi ɗakin Siraj ba tare da ta kalle su ba. Wai a dole tana fushi da su, baki suka saki galala suna kallon ta lokacin da ta shige ɗakin. Wani irin farin ciki ne ya ziyarci Mom da Anty Safiya, suna addu'ar Allah ya sa abin da suke tunani ne. Dan sam ba sa jin daɗin yadda yaran suke cikin damuwa. Nan suka shiga firarsu cike da murna Amra ta sauko. Yana toilet lokacin da ta shigo, kallon ɗakin ta ga komai ya hargitse. Ko ina kaya, haka ta duka ta fara tattare wajen. Buɗe ƙofar ya fito, lokaci ɗaya suka yi arba da juna. Ƙure juna suka yi da kallo, ita tana kallon yadda lokaci ɗaya ya canza, yayin da shi kuma yake mata kallon mamaki. Bai ce komai ba ya ɗauke kayan shi ya koma bayi ya shirya, sannan ya sake fitowa, har yanzu tana nan sai aikin gyara mishi ɗaki take yi. Ke lafiya? Me kike yi a nan?
Ya yi tambayar fuska a ɗaya, ɗagowa ta kalle shi kafin ta sakar mishi wani lallausan murmushin da sai da gaban shi ya faɗi. Ta ce, na zo zance ne ya Siraj, tunda kai na yi ta jira baka zo ba. Allah dai ya sa lafiya. Ta yi magana tana tsare shi da ido tare da aika mishi wani mayaudarin murmushi. Zuciyarta kuwa mamaki take yi, wai yau ita Siraj yake ma haka? Kwafa ta yi a ranta ta ce, za ka sani duk lokacin da ka shigo hannuna don sai na rama. Mu je zuwa dai. A fili kuwa banda fari da ido da wani kallon jan hankali ba abin da take masa. Tsabar mamakinta ya ma kasa magana, sai tunani yake dama haka take, ashe ba ta da kunya. In ba haka ba shi za ta ringa yi wa irin wannan kallon. Ga shi har ya fara tasiri a kan shi. Sai wani irin feeling yake ji, tsaki ya yi amma bai ce komai ba. Haka ta zauna a ɗakin ta ringa yi mishi fira da kalaman soyayya wanda ita kanta mamakin kanta take yi. A zuciyarta kuwa sai dariya take yi ganin yadda duk ya bi ya ruɗe kuma ya kasa korarta. Tun daga lokacin kusan kullum sai Amra ta je ɗakin shi ta ringa yi mishi firar soyayya. In ya yi magana ta ce zance ta zo tunda shi baya zuwa. A haka har ya fara ɗan kula ta, sai dai daga i sai a'a, haka dai ta daure kullum sai ta je. Kuma alhamdulillah ita kanta ta sani ya samu sauƙi akan damuwar da yake ciki. Ta wani ɓangaren kuma ta kula sosai yake jin sha'awarta, wanda ta sani baya rasa nasaba da yadda take ɗaukar kwalliya da kayan da suke fito mata da ainihin surarta. Ba ƙananun kaya take sawa ba, ɗinkakku ne amma kuma irin wanda suka ɗame ta suka fito mata da shape ɗinta. Wanda tana ganin ta wannan hanyar ne kawai za ta fara samun kanshi har ta shiga zuciyar shi ya fara tunani a kanta. Bata damu da yadda take shigar ba ganin ai aurensu saura sati 2 gabaki ɗaya. Bayan sati ɗaya, a yau Asabar saura sati ɗaya bikin, inda gabaki ɗaya an kai kuɗin auren tare da lefe kowacce akwatuna 6. An zuba dukiya sosai a ciki, komai sai son barka. Amare kuwa gabaki ɗaya Hajiya Mariya ta mayar da su fat ɗinta, inda takanas ta je har gidan su Siraj ta roƙi alfarma a bata Amra za ta haɗa ta da sauran amaren don yi musu gyaran jiki. Babu wani ja Mom ta amince. Don har ga Allah tana ganin girman mutanen da ƙimarsu, kuma ai mai son naka ya gama maka komai. Angwaye kuwa duk sun yi busy sosai, sai faman shirye-shirye suke yi, yayin da Abdulrahim da Abdulrashid suka je har gida suka takura Siraj har sai da ya shiga cikinsu suka ci gaba da shirye-shiryen da yake dama can sun yanke shawara a tare za su yi komai. Hajiya Mariya kuwa takanas ta sa aka ɗauko mata shahararriyar matar nan wanda ta yi shuhura wajen gyaran amare ciki da waje. Don gyaran amare, wato Maman Yusuf mai kayan mata 'yar mutan Sokoto. Ai kuwa cikin kwana 3 sai ga amare sun fara walwal, sai haskawa suke yi, gyara ake musu babu kama hannun yaro. Gyara ne na shahararru wanda suka san kan gyaran amarci ciki da waje. Yau saura kwana 3 biki, tuni gidajen biyu sun fara ɗaukar baƙi daga wurare daban-daban. Zaune yake a kan gado ya yi rigingine yana kallon silin ɗin ɗakin, gabaki ɗaya yau jin shi yake yi wani iri. Ba abin da yake son gani sai wannan yarinyar, ga shi yau kusan kwana 3 kenan ya neme su ya rasa. Duk inda ya san zai gan su ya je amma ba su ba alamar su. Jiya har 11 PM yana faɗin Hajji amma ko mai kama da su bai gani ba. Shi kuma sam ba zai iya tambaya ba. Wannan ma ai sai girman shi ya faɗi, amma tabbas ya matsa a yi auren nan don gani yake yi kwana biyun nan daurewa kawai yake yi. Wata matsananciyar damuwar yarinyar yake ji tana fusgar shi kamar mayen ƙarfe. To kai yanzu in aka yi auren ta ya za ka je mata da buƙatar ka tunda ba ka son yarinyar ta raina ka? Wata zuciyar ta yi mai wannan tambayar a fili ya ce kuma fa haka ne tabbas. Wai akwai aiki sosai a gabana. Haka ya yi ta tufka da warwara kamar ya yi tsuntsuwa ya gan shi a gaban Huduriya. Yana haka ya fara jin hayaniyar su Abdulrashid, tsaki ya a ranshi don ya san yanzu sai su fara damun shi. Dan ya kula yanzu har wani rawar ƙafa suke yi suna jawo kansu raini ga ƙananun yara. Tsaki ya ƙara yi wanda ya daidai da shigowarsu ɗakin hannuwansu riƙe da wasu manyan ledoji. Ga mamakin shi sai ganin su ya yi tare da Siraj sai magana suke suna dariya. Shi dai yana kwance ya zuba musu na mujiya don sam baya wani fahimtar me suke cewa. Don sosai ya nisa cikin tunanin Nur, sunan da ya raɗa mata kenan. Siraj ya zo dab da shi ya ce, to bros, lafiya dai na ganka a kwance ko baka jin daɗi ne? Ba abin da yake damuna, ku ne dai yanzu za ku dame ni da wannan shegen surutun naku da baya ƙarewa. Dariya Siraj ya yi kawai bai ce komai ba don Allah ya gani daurewa kawai yake yi amma Ba ƙaramin kishin Abdulharis yake ji ba. Sai dai zuwa yanzu alhamdulillah ya fara samun sauƙin abin sosai a cikin zuciyar shi. Musamman yanzu da a kowane lokaci Amra tana tare da shi. Sam ba ta barin shi ya yi wani dogon tunani sosai. Take ɗauke mishi hankali da salon kissarta. Abdulrahim ya ce, wallahi in za ka ware ka ware. Kawai malam ka faso gari, ashe haka soyayyar take? Kai gaskiya an jima ana sha da mu, gaskiya mun bar daɗi wallahi. Kai, ni fa da na san haka abin yake Allah da tuni na yi aure. Daga Abdulrashid har Siraj dariya suka sheƙe da ita. Siraj ya ce, Abdulrahim baka da dama yanzu a gabanmu kake wannan maganar. Dariya Abdulrahim ya yi. Ya ce, ba za ka gane ba wallahi. Jiya kiss kawai aka min wallahi, ƙiris ya rage ban suma ba. Kai ka ji abin da na ji kuwa? Allah wallahi da za a fita tawa ko da an dakatar da duk wasu event a ɗaura auren. A bani amaryata mu ƙara gaba. Wani murfin kula da ke kusa da Abdulharis ya ɗauka ya jefa ma Abdulrahim yana cewa shege amma dai kai banza ne wallahi. Yanzu ita ƙanwar taka kaje kana zub da girma a gabanta tun yanzu har ta san ta sha bakinka to Allah ya kyauta. Ƙaton banza kawai. Ya magana yana hararar shi amma can ƙasan zuciyar shi cewa yake ina ma shi ne ya samu haka daga Nur. Ai wallahi da har suman zai iya yi a daidai yadda yake ji ɗin nan. Su kuwa banda dariya ba abin da suke yi musamman ma Abdulrashid da Abdulrahim da suka san irin mafarkan da yake yi a 'yan kwanakin nan. Kusan kullum sai ya yi mafarki da Huduriya sai kiran sunanta yake yi amma shi ne yanzu zai ringa raina musu wayo. Ledojin da suka shigo da su suka fara bubuɗewa sai ga wani arnan yadi ash color sai wani ɗaukar ido yake yi. An yi mishi ɗinkin babbar riga. Ɗinkin kanshi abin kallo ne saboda irin yadda aka tsara shi. Da sauri Abdulharis ya ƙaraso ya fara ɗaga yadin don ba ƙaramin tafiya da shi yadin da ɗinkin suka yi ba. Sai wasu takalmi baƙaƙe 'yan waje masu matuƙar kyau da wata irin hula saƙar 'yan Maiduguri ba ƙarya. Hular ta amsa sunanta ita ma baƙa ce. Sai aka mata sirkin ash color a jiki masha Allah kayan sun zauna sosai. Nan suka ware kayan kowa ya ɗauki nashi har Siraj wannan duk aikin Daddy ne da yake gobe za su fara event ɗinsu. Za su fara ne da kamu. Siraj ma kayan sun burge shi sosai kuma ya ji daɗin karamcin Daddy a gare shi nan ya masa sallama ya kwashi nashi kayan. Ya nufi gida cike da zumuɗin nuna wa mom don Dad kam har yanzu fushi ake da shi. Assalamu alaikum wa alaiki salam Ammi barka da rana yauwa barkanka dai ya shirye-shirye. Alhamdulillah Ammi kasancewar Ammi na aikin gyaran kayan da amaren za su sa gobe ne yasa bata ƙara bi ta kan Abdulharis ba. Ta ci gaba da aikinta. Shiru yana ƙara ma falon kallo yana tunanin yadda zai ɓullo wa Mami ya bugi cikinta don sanin inda suka kai mishi mata. Dan shi fa har ga Allah ya fara jin haushi. Gyaran murya ya ce amma mi ina Hanifa ne? Lafiya kake neman ta? Wani aiki nake so in sa ta mami to ba za ta yi ba ai ta daina yi wa kowane ƙato aiki yanzu sai dai mijinta. Daga haka ta ƙyale shi ta ci gaba da aikinta. Wani irin haushi maganar mami ya ji kamar zai ce to ni ina tawa matar amma ba zai iya ba. Ya tashi yana huci kamar zai fashe ya bar falon. Dan ya kula da gangan mami take mishi wannan wulaƙancin. Washe gari ƙarfe 4 gabaki ɗaya gidan ya cika ba masaka tsinke sai faman shirye-shiryen tafiya wajen kamu ake yi. Motoci ne na alfarma ke ta fakawa a waje kamar ba gobe daga baya kuma aka fara kwasar mutane ana kai su can hotel ɗin da za a yi kamu. Sai da aka gama kwashe kowa sannan angwayen da shaƙiƙan abokanansu suka fara haramar tafiya haka suka fito su uku. Ho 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 zo ku ga kyau haɗuwa da tsantsar kamala tabbas ba ƙaramin kyawu angwayen suka yi ba. Sai wani walwal suke yi. Ba su jima ba wata arniyar mota fara sal ta faka a wajen. Baƙin takalmin shi ya fara fitowa kafin ya bayyana ga baki ɗaya. Kai masha Allah Siraj kenan a cikin tashi shigar irin ta su Abdulharis. Shi ma ba ƙaramin kyau ya zuba ba da yake duk a nan za su haɗu sannan su tafi tare. Amaren ma suna can wajen Ammi ana shirya su wanda gabaki ɗaya angwayen a matse suke da son ganin amaren nasu sun fito ba ma kamar ogan. Da yake ba wasu shaƙiƙan ƙawa ne da amaren ba sai 'yan uwansu na wajen uwa su ne suka tsaya musu inda suke sanye da ankon bikin les. Ankon bikin les ne fari ɗan waje sai head baƙi sun yi ɗinki iri ɗaya inda suka yi shigar Yarbawa wato ɗinkin buba da zani yayin da suka ɗaura zanin a saman rigar irin dai yadda ake yayi yanzu. Ai kuwa sun ba da kala don sosai suka haska. Yayin da amaren ke sanye da lace cotton colour Ash wanda kana ganin shi ba sai an gaya maka ba ka san ya ci kuɗi. Sai head baƙi haɗe da takalmi da wata 'yar siririyar jaka ita ma baƙa, yayin da kowacce take sanye da danƙarerriyar sarƙar gwal, haka ma awarwaro. Masha Allah, haka suka jero su huɗu kamar taurari, ni kaina sun burge ni. Su ne a gaba, ƙawayen a bayansu, tunda suka doso wajen wani irin fitinannen ƙamshi mai taɓa zuciya ya fara ziyartar su, wanda dukkaninsu sai da suka lumshe ido tare da ajiyar zuciya, inda masu raguwar zuciya tuni suka fara lulawa duniyar shauƙi. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.